Ƙorafin jam'iyyun adawa ya biyo bayan kama tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, wanda aka ba da belinsa bayan an yi masa tambayoyi kan zargin cire kuɗaɗe har naira biliyan 199 ba bisa ƙa'ida ba a lokacin gwamnatinsa. Kama shi ya haifar da cece-kuce daga shugabannin adawa waɗanda ake zargin hukumar EFCC da yin aiki ne domin cika umarnin jam'iyyar APC mai mulki. Jam'iyyar ADC ta zargi APC da amfani da EFCC wajen tsoratar da shugabannin adawa kamar David Mark da Emeka Edoha, yayin da ake watsi da tuhume-tuhumen da ake wa 'ya'yan jam'iyyar mai mulkin da ma waɗanda suka sauya sheƙa zuwa APC. A cewar masanin siyasa Dr. Umar Adamu a Jami'ar Jihar Gombe, gwamnatoci na amfani da hukumar yaƙi da cin hanci a matsayin karen farauta da ke musgunawa 'yan adawa.
Ita wannan hukuma tun daga lokacin da aka fata zuwa yanzu, kusan gwamnatoci masu ci amfani da ita kawai suke yi domin su dinka daƙile wato shugabannin adawa. Musamman a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta bayyana a fili, yanzu an fara wato farautar shugabannin 'yan adawa, kuma duk irin ƙazanta ko datti da mutum yake da shi, da zaran ya yi tsalle ya koma cikin jam'iyya mai mulki, to baka ƙara jin maganarsa akan abin da ya shafi tuhuma ko almundahana ko kuma sama da faɗi da dukiyar Najeriya. Misali na kusa-kusa nan shine wanda ya yi wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato suka yi takara tare, tsohon gwamnan jihar Delta, wato Okowa. Su hukumar EFCC sun kama shi, sun tuhume shi, amma tun daga ranar da ya canja sheka ya koma jam'iyyar APC har yau ba a sake jin maganar ba. To amma yanzu kaga ana zargin wai tsohon gwamnan jihar Sokoto wanda yanzu senata ne, an kai ga har an kama shi aka zo aka sake shi. Kuma yanzu an fara maganar wai shi kansa shugaban jam'iyyar ADC ta wannan sabuwar haɗaka ta tafiya, David Mark, ana ƙoƙarin a tuhume shi, wanda mutumin da rabonsa da gwamnati yau shekaru kusan 10. To kaga wannan shi yake ƙara nuna wa 'yan Najeriya cewa gaskiya wannan EFCC ɗin ba wata hukuma ba ce da har ma mutane suka ɗauke ta da gaske. Tsakani da Allah kawai ana amfani da ita ne wajen ganin cewa an takura wa adawa, kuma wannan ya zub da mutuncin hukumar a Najeriya.
Masana siyasa na gargaɗin cewa irin waɗannan matakai na iya raunanawa dimokuraɗiyya da rage amincewar jama'a ga hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa. Fatima Abubakar Fullati, FBM Hausa International.